Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da Juma'a, muna 16 ga watan Janvier na 2026. Wannan usine da kuke gani cikin jihar Tillabéri ne, ana ce ma wuri commune ne na Libore da la région de Tillabéri. Wannan usine da kuke gani, usine ce wanda wasu masu kuɗi na diaspora suka gina ta a cikin jihar Tillabéri. Usine ce wadda ana yin gas, gas kuma made in Niger. Bayan gas da ake yi, ana yin shinkafa, riz parfumé. Bayan su kuma ana yin Maggi, Maggi tablet, kamar yadda kuke gani. A da Maggi tablet sai dai a hito da shi daga Côte d'Ivoire ko da ƙasar Benin ko da ƙasar Najeriya. To yanzu ana yin shi a commune de Liboré da la région de Tillabéri. Bayan haka ana yin sukari made in Niger, sucre en carreau ko sucre en sac, duka ana yin su a cikin commune de Liboré da la région de Tillabéri. Duka wannan Niger ce duka gaba ɗai. Don haka wannan da aka yi tambaya ga wanda kuka gani suka zo, secrétaire na fada shugaban ƙasa da shi da muƙarraban shi suka zo suka kai ziyara wannan wuri. Abinda mutane waɗanda suke gudanar da waɗanda suke aiki cikin wannan wuri, mutum 300 ne suke aiki ƙarƙashin wannan usine. Waɗanda kuma en direct wanda suke aiki masu gudanarsuwa wajen mutum 1000. Yanzu in kuka yi jimilla sun zama mutum 1300 suke aiki tsakanin masu aiki da masu gudanarsuwa. Kenan wannan ci gaba ne ga ƙasarmu ta Nijar. Harkar usine, kiran da nake ga masu kuɗinmu, wanda muna da masu kuɗi da dama mayya-mayya, wanda suke a Nijar diaspora. Ba wai a ce sai ka zo ka yi usine inda ba ka so ba. Kai ko cikin ƙauyenka ka ga dama sai ka yi usine. Yau kun ga wagga usine da aka yi, wani wanda yi ta cikin ƙauyensu ne ya yi ta. Kuma ya haɓaka ma ƙasar Nijar. Ba wai dai 'yan ƙauyensu ba, a'a. Dawai ƙasar Nijar ya yi. To, ina kira ga masu kuɗinmu da suke diaspora, ko da cikin garinka, ƙauyenka ka yi usine, Nijar ce dai ka tallafa ma, kuma ka tallafa ma 'yan garinku, kuma ka tallafa ma mutanen ƙasarka. Yanzu wannan bawan Allah da yi wannan usine, mutanen da suke commune de Liboré su za su samun garaɓasa aiki cikin wannan commune, kuma za su yi ma aiki, kuma ƙasa za ta yi alfahari da su. Don haka ita usine yinta yana da kyau. Kuma duk jihar da kuka ga akwai usine-usine, wannan jiha sai ta yi ci gaba da duk wata jiha. Don haka nake kira ga 'yan jihata waɗanda kuke ko a Nijar kowa ya sani ku ne mayya-mayya wajen kuɗi, ko ta ina a Nijar. Ku zaka ku yi wannan usine-usine ko cikin jihohinmu. Jihar ka in ka haɓakar da ita, Nijar ne duka ka yi mama, amma jihar ka za ta zama wata capitale économique, wadda capitale ta tattalin arziki, kuma 'yan jihar ka za a ganin ka tallafa musu, kuma ka tallafa ma ƙasar Nijar. Duk inda ka yi usine, ba wai a ce, duk inda ka yi usine, ba wai a ce 'yan jihar kaɗai ba, duk ɗan Nijar wanda ya zaka sai ka sa shi aiki idan ya cancanta ga aikin da za shi. Da kun gani wannan a da ba mu san a yi sukari cikin ƙasarmu ta Nijar ba, ba mu san a yi wani abun nan cikin ƙasar Nijar ko Maggi da sauransu. To ga shi nan kun gani ana yin shi ne a cikin ƙasarmu ta Nijar. Da a ce an samu wasu masu kuɗi na jihar Tawa su yi irin wannan a cikin jihar Tawa, a samu wasu masu kuɗi su yi haka a cikin jihar Zinder, a samu masu kuɗi wasu yi haka a cikin jihar Diffa, a samu wasu masu kuɗi su yi haka a cikin jihar Agadas, a samu wasu masu kuɗi su yi haka a cikin jihar Maradi, A cikin jihar Dosso, a cikin jihar Tilaberi, kamar yadda muka gani, a ce kuna yin shi, to za a ce lalle ƙasar Nijar kun tahi tsaye kuma za ku tallafa ma ƙasarku. Ku diba wani mai da ake yi madi 'yan caɗuwa, mai ne wanda yake da inganci, wanda ake ne mai na gushiya. Da haka 'yan uwana 'yan Nijar, ku watsa wannan bidiyo. Ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wataala, Allah ya dafa muna. Amin ya hayyu ya qayyum.